Wasiƙun farantar masoya. Assalamu barkanmu da warhaka. A cikin wasiƙun farantar masoya kashi na ɗaya, inda na yi mana alƙawari kuma yau zan cika. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗin namu mai albarka, kai haƙuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna mai alamar ƙawa domin samun ci gaban wannan labarai ko kuma ci gaban wannan wasiƙu nawa. Na gode. Kai tsaye za mu shiga cikin wasiƙun ba tare da ɓata lokaci ba. Wasiƙa da za mu shiga nan dai Rashida ta rubuta wa masoyinta, wato Yunusa. Idan ka kai ma wasiƙa ta yi daidai da tsarinka, za ka iya ka tura, ko kuma idan ka kika ta yi daidai da tsarinki, za ki iya ki tura wa naki masoyin. To ga wasiƙar, kai tsaye za mu shiga cikinta. Kamar dai yadda Rashida take rubutawa, take cewa, ai Yunusa ya rubuta wa Rashida, yake cewa: "Ki kwantar da hankalinki, kamar dai yadda na sha gaya miki, har abada ni naki ne ke kaɗai, kuma na yi alkawari ba zan sauya ra'ayina akan soyayyar mu ba da ke har abada. Ke kaɗai ce tawa, ki kasance da ni har ƙarshen rayuwata. Yunusa." Saƙon Yunusa ta ƙare, wanda ya rubuta masoyiyarsa Rashida. Idan ta burge ka, sai ka ɗauka, ko kuma ta burge ki. To kai tsaye za mu shiga cikin saƙo na gaba, inda Atika ta rubuta wa Musbahu, shi kuma yake cewa: "Duk daren daɗewa ba zan taɓa mancewa da ke ba. Na yi alkawari babu wata sai ke, kuma ke ce matata insha Allahu. Ke dai ki ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya shi cika mana burinmu na zama ma'aurata. Amin summa amin." Wasiƙar ƙarshe wadda Musbahu ya rubuta wa masoyiyar shi Atika kenan. Sai wasiƙa ta gaba da za mu shiga, inda Abdul shi kuma, inda sai ita kuma ta rubuta Abdul, ta ce: "Sallama a gare ka masoyina, tare da fatan kana lafiya. Haba masoyina, abin sona, abin alfahari na, abin begina, abin ƙaunata. Me yasa zaka damu kanka akan abin da maƙiyanmu suka cece kuce a kansa? Shin ka manta cewa na yi maka alƙawari ruwa da iska ina tare da kai? To don haka har yanzu ban canja ba kuma ba zan canja ba. Ni taka ce har gaban abada. Nusaiba." To wannan saƙo ta Nusaiba ta ƙare, sai saƙo ta gaba inda Mashkura aka rubuta mata: "Sallama gare ki sarauniyar zuciyata, gaisuwa tare da fatan kina lafiya. Allah ya tabbatar da haka, amin. Na sami wasiƙar ki lokacin da na karanta sai kika bani tausayi. Hakika zato ne kawai kike yi game da soyayyar mu, cewa wai ko zan iya canja ra'ayi ko a'a. To wannan zato ne, amma idan baki manta ba, ni ne wanda na yi miki alƙawari ba zan ci amanar ki ba. Ke ce tawa har abada. Ki daina kokkonto ko shakka, ni ɗin naki ne Ismail." Gaskiya kenan. Wannan shi kuma sako ne wanda ya tura mata akan wasi da take yi a gare shi. Sai kuma wasiƙa ta gaba: "Alƙawari dai kaya ne, don haka ina roƙon